Alhaji, Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya ƙara lafiya. Ina ga zan je in samu Hajiya Hafsa saboda ni magana da ita, saboda mu ɗan tattauna abin da ya kamata a yi.
Ya aka yi?
So, jikin nashi dai alhamdulillah ya samu sauƙi.
Yadda kike kula da shi, yadda kike jin kina kula da shi, ni ma haka nake kula da shi tunda mijina ne ni ma. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, to ki haƙuri.
Ai ba zancen haƙuri ba ne, zance ne na gaskiya ai.
To mu je.
To mu tafi.
Shi ne yake gaya min, ya ce rashin lafiyar taka tana da buƙatar a fitar da kai ƙasar waje. Kai ka asibiti. To shi ne na ce dama mu zo da Hajiya ta ji da kunnanta abin da yake faruwa. To amma ban sani ba ko kai akwai wani hukunci da za ka yanke a kai.
To, sai dai abin da shawara ta kaya, domin tunda na ga yanayin da na shiga, na riga na yi saye-sayen hannu akan cek ɗina gaba ɗaya, kuma na ba wa ita Hajiya Jummai. Saboda haka sai dai ku tattauna abin da kuka ga ya dace shi sai a yi.
Hajiya Hafsa. Wallahi ni na ga ina jin dai kina da wata manufa daban wacce ban san da ita ba. In ba haka ba, da kika je maimakon ki zauna a falo mai magana shine sai da kika kawo ni gaban Alhaji ki gaya min. Saboda kina da wata manufa, wata kinaya a cikin zuciyarki. Munafuka?
Jummai, wannan magana da Hafsa. Wato
Yi haƙuri. Allah ba ki haƙuri. Ni wallahi ban ɗauka wannan magana za ta ɓata maka rai ba.
Ba komai. Hafsa, ni dai abin da nake so, ke zan baiwa haƙuri, saboda ke ce za ki dinga fuskantar ƙalubale irin wannan. Amma ko da ta Allah ta kasance ya zama da ban kai ga tashi bai da abin da nake buƙata, ki dinga yi min addu'a. Shi ne kawai abin da nake nema.
Haba Alhaji, ya za ka rinƙa faɗa irin wannan magana? Ai sai ka karya min zuciya. In Allah ya yarda ma Allah zai tashi kafaɗinka. Insha Allah za ka samu sauƙi. Allah ya baka lafiya. Ta ce min wai ta kawo maka farin-farin. Da gaske ta kama?
Eh, ta kamo, amma kaɗan na sha.
In ƙaro maka.
Eh.
Wannan wata irin mata ce? Hajiya Hafsa? Baƙin cikin da take yi yanzu ya fito fili ƙarara. Ta nuna a halin da take ciki. Saboda ni kuma bata san na mata zarra ba, wallahi na mata shirya mata zarge mai wuya kwancewa.
Kuma me ya faru?
Wai ka duba ku gani. Wai duk wannan maƙudan kuɗin da Alhaji yake cinyewa a garin nan duk bai ishe ta ba. Wai sai an ɗauki Alhaji an je an kai shi ƙasashen waje. Wai a can za a kai shi asibiti waje. Ni na san baƙin ciki take muku.
Dan kowa ya dubi ciwon nan na Alhaji, ya san Alhaji fa ba so yake ba. Alhaji ya kwana biyu. In banda aje a ta'adin kuɗi, a yi muku baƙin cikin abin da ku za ku samu. Ni ban ga abin da kuke nufi ba.
Ai mama, ni a nawa ganin wannan ba matsala ba ce har da za ki ɗaga hankalinki. Inda dukiyar Alhaji kaf za ta ƙare ya samu lafiya, wallahi babu matsala. Kar ki manta fa shi fa ya nemi kuɗinsa, mu ma maza ne za mu nemi namu. Amma duk da haka kamata a ce mun samu likita. Likita ya tsara mana duk abubuwan da ya hango, in ya kama a fita da shi ƙasar waje ko nawa ne sai a fita da shi. Idan ko bai kama ba ko menene dai sai ya gaya mana, tunda kin ga da ita da shi suke magana, mu ba mu san me yake faruwa ba.
Kai ba shashasha ne fa, baka san ciwon kanka ba fa.
To a tunani da yaya maganar ka ita ce gaskiyar magana. Saboda wannan abin da ka faɗa shine abin da za a yi a gane asalin menene gaskiyar magana. Shine.
Ikon Allah. Haɗa kai kuka yi? To ba zai yiwu ba.
Mama, gani fa nai shi ya nemi kuɗinsa, idan mu ma mun nemi namu ai ba laifi ba.
Ka da Allah ka bani kuɗi.
Doctor, yanzu ba wani alternative?
Tabbas na gaya ma Hajiya Hafsa wannan labarin. Saboda duk irin test test da aka mai da gwada shi da aka yi, mun duba cewa fa gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai an fitar da shi ɗin nan.
Shikenan, babu damuwa doctor. Insha Allah zan yi ƙoƙari in tabbatar da an yi abin da ka ce. Saboda yana da 'yan kuɗaɗensa, to kaga tunda yana da shi ma ai abin ya zo da sauƙi.
Cutar da yake fama da ita dole ne sai an fitar da shi zuwa ƙasar waje. Kasancewa ba mu da ƙwararrun kayan aiki wanda za mu mai a nan ƙasar. Kuma ina tunanin cewa tun fa ina ƙarƙashin wani nake matsayin likitan Alhaji. Ballantana kuma ina zaman kaina.
Allah ya sauke.
Allahumma.
Kuma insha Allah zan je duk abin da ake ciki, zan zo ofis in same Na gode.
To babu damuwa. Na gode sosai.
To ba zan yadda ba, duk abin da likitan ma ya ce sai dai je ya ta faɗa. Zancen fitar da Alhaji waje ba za shi ba. Dan me za a ɗauki Alhaji a fitar da shi waje? Na faɗi maganar nan ya fi so miliyan. Dan menene za a dame ni da zancen sai an fita da Alhajin nan waje? Dan me?
Kuma kar ki yi abin da mutane za su riƙa zargin ki da dukiyarsa kike kallo. Kuɗin nan ba naki ba ne, nashi ne, kamata yayi ki ce Allah ya sa haka shi ya fa alheri.
Wannan goron kuɗi dai da kuke min ya ishe ni haka. Alhajin nan da kansa ya ɗauko kuɗin nan komai da komai tattara ya bani a hannunsa kuma ya faɗa kuma kun sani. Amma kowane yaro ta sai dinga wani abin nan saboda ba kwa bambance tsaba da tsakuwa.
Ni abin da yake damuna shine ba zan taɓa so in ji ko in ga kin yi abin da waɗansu a waje za su riƙa magana akan baki kyauta ba.
Kai, ni ba ruwana da zancen mutane, ka ji ko? Ba abin da ya dame da zancen mutane.
Ke mahaifiyata ce, ba na son abin da mutane za su dinga taruwa suna zagin ki saboda dole zai dawo kunne na kuma ba zan ji daɗi ba.
An ƙi. Na ce an ƙi. Rashin kyauta so miliyan dubu nawa aka yi shi. Sai a kaina?
Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi haka ma.
Lafiya lau. Zara, ina lafiya kalau.
Abba, na shirya ne zan tafi makaranta.
To ba matsala. Abin da nake so da ke, kin ga ki tsaya ki kula da karatun ki, kin ji ko?
Insha Allah.
Kar ki wasa. Kin ga final year yake, ki san irin abubuwan da zaki ki tsaki karatu inda ya kamata, kin ji?
To Abba. Sai na dawo.
Wato Hajiya, yarinyar nan da Allah abin da nake so da ke, da Allah ki riƙa kula da tarbiyya shige da ficenta da kuma irin ƙawayen da za ta riƙa mu'amala da su, saboda ita rayuwa yanzu da ke gani a sai kai nan kana ta ƙoƙari kana ba ɗanka tarbiyya, can kuma a waje wani yana kwance ma ita.
Gaskiya ne Alhaji. Ai ina yin iya ƙoƙari na akan yarinyar nan. Dan ko fita ta sai na mata nasiha.
Yawwa.
Sannan kuma ko ƙawaye ne suka zo wajenta sai na tabbatar na bincika su waye kuma sannan ya tarbiyyar su take.
Haka ne. To Kin ga haka in kika to kin kyauta mu, saboda ita tarbiyyar ya mace kamar tarbiyyar yaro ƙarami ce. Dole sai uwa na yi, uba na yi.
Gaskiya.
Eh, to Allah ya rufa asiri.
Amin, Allah ya shirya mana su.
Amin saboda Annabi.
To Alhaji, kuma magana nan shiru na ji. Zancen sayayya da na ce maka zan yi.
To ki haƙuri.
Na ga har yanzu ban ji alert.
A to ki haƙuri, yanzu na tashi. Kafin fitar Allah da zaki ji kwal a wanki.
To shi kenan. Na gode.
Eh, ba matsala.
Allah saka da.
Amin saboda ba ko.
Hello?
Alo, salamu alaikum.
Bashir. Wai na ka shiga ne wayar nan nake ta kiran ka ne nake ta kira wayar ka abin nan bana jin ka.
Wallahi lafiya kalau Hajiya, wallahi na dawo ne a gajiye. To sai na kashe wayar saboda mutane, dan ita ma ta gidan in ba ta haƙƙinta.
Oh, to. To dama so nake yi mai magana da kai ne. Magana ko da nake so, magana da nake so da gaya maka?
Kin gani yanzu nake shirye-shiryen fita bankin. Amma Hajiya lafiya?
So nake ka bincika min account ɗin Alhaji.
Eh to account ɗin wanne daga ciki, na company ko personal account ɗin shi?
Da wanda yake nashi da kuma na kamfani. Ka bincika ka ga nawa ne a cikin account ɗin.
Ok to insha Allah ta'ala zan kawo miki bayanan Allah yadda.
Sai ka gaya min.
Zan kawo details ɗin insha Allah.
Ka bincika gaba ɗaya don Allah. Ba wasa, ka ji ko? Ka bincika duk abin da ka gani a ciki ka rubuta ka kawo min gida.
Yawa to Hajiya na gode.
A'a, ba wai yanzu nake ba, ɗan aka jima ɗin da sai ka kawo ko? To shi kenan. Da Allah Bashir. Ba wasa fa. To shi kenan. Sai ka zo.
Hajiya me za ta yi da account statement ɗin shi? Amma dai matar shi ce kuma me zan kawo mata? Hajiya, wannan takarda account statement ne na Alhaji.
To ka miƙo min takarda Bashir. Ai ban iya karanta ta ba. Ban san kuma fahimci abin da kuke ba, ina idan ma ake yanzu ido na manya. Kai mun bayani da Hausa in ji abin da ake ciki.
To, Hajiya, a wannan takardar tana kunshe da duk bayanan kuɗaɗen da Alhaji yake da su a cikin bankinsa. Abinda takardar take nuna shine account ɗin Alhaji akwai naira miliyan 13. Sannan account ɗin shi na kamfani kuma akwai miliyan 20 daidai.
To, wato in aka haɗa kuɗi dai ya zama jimilla miliyan 33 kenan. Haka ne. Shi kenan. Karɓa zan yi kenan ajiye ko?
Eh, ki ajiye a adana ta sosai.
Na ce yanzu gida za ka tafi ko kuma ofisin za ka tafi?
Duba da cewa yau Juma'a ce, kin san aikin namu yana buƙatar hutu.
Eh, gaskiya. Haka ne, haka ne.
Saboda haka zan ɗan je gida ne in ɗan huta zuwa dai daga baya sai in ƙarasa.
To, na gode. To ka gaida gida. Ka gaishe su. Yawwa.
Zumai,
Na'am.
ina so gaya miki wani abu ɗaya.
Ina jin ka.
Mahaifina kafin ya rasu shekara 15 na yi a gabansa.
Amma daidai da minti ɗaya ban taɓa sha'awa ko tunanin in sa ido ko hankali akan dukiyarsa. A wannan lokaci kuma mahaifina ya yi, ya yi, ya yi ya bani jari. Amma na ƙi yarda, na ce ni ba na so. So da ke in je ni ma in nemi nawa. Haka ya haƙura ya ƙyale ni, zira min idanu. Na kuma shiga sha'anin nema, Allah ya tara min dukiya kamar yadda kika ganta a yanzu haka kuke cikinta. Kuma da dukiyar da Allah ya tara min na aure ki har aka samu waɗannan yaran da ke ta takama da su. Yanzu saboda Allah Jummai, ni kenan yanzu ƴaƴan da kika haifa a ciki sun fi lafiyar da nake son nema. Da dukiyata kin kan ɗaya ba za ki biyar da aka yi da ƙasar wajen neman lafiyata ba. Me yasa ke irin wannan dan Allah da Annabi?
Yanzu Alhaji, yanzu saboda Allah da Annabi Alhaji ka fa tsufa. Yanzu me kake nema a duniya? Fi sabilillahi. Ni ban ga abin da kake nema ba yanzu. Kuma yanzu ga 'ya'yanka. Yanzu rayuwarsu ya kamata a inganta. Taka ta riga ta ƙare. Ko? Kuma sannan yanzu a ce a ɗauki maƙudan kuɗin nan a ɗauka a kai ka ƙasashen waje. Idan aka kai ka ƙasashen wajen ana kai ka ka mutu fa. Shi kenan sun ci bilis 'yan ƙasashen likitoci? A haba da Allah. Ya kamata kai ma ka gane kai wani sabon abin nan mana. Haba Alhaji.
Wato ke kin haɗa tare, kin haɗa sanayya da Ubangiji kenan. Nan ɗauki dukiya an je an kai neman lafiya ba zan damu mutuwa zan yi wani ne ya miki. Jummai, ina jawo hankalinki ni na bari shedan yana miki huɗu ba a cikin kunnen ki kuma kina ɗauka. Ya kamata ki nutsu ki dawo hankalinki. Ki daina ɗaukar huɗu ba shedan. Jummai, ki ba da dukiya ta wuce a kai ni Turai neman lafiya. Abin da ke nema kenan.
Yanzu wato kai Alhaji, yanzu ka fi son rayuwar lafiyarka da rayuwar 'ya'yanka? Haka zai yiwu? Na ce haka zai yiwu, kana ganin haka zai yiwu?
Yanzu ba za a kai daga saboda ba kenan.
A'a to gaskiya dai.
Jummai, tashi ki je.
Shi ya fi sauƙi. Tashin nan in tafi shi ne daidai. Amma dan dai zancen tafiya waje kam ba za a je ba. Kawai a je asarar kuɗi.
Dama na ce Hajiya, dukiyar nan tun da dai ta Alhaji ce, me zai hana ki yi haƙuri ki fito da kuɗin nan a kai Alhaji waje a nema mishi lafiya? Saboda wannan fa shine za mu samu nutsuwa mu ma a tare da mu ba. Garkuwa ne a gurin mu Alhaji.
Sannan Hajiya. Ke Hajiya Hafsa, kwandala ba za a ci ya fita da wani Alhaji waje ba. Kin ji ko? Saboda wannan kuɗi lokacin da muka tara shi ba wani abu kuma ba wanda ya san lokacin da aka yi. Kuma ni ƴaƴana maza ne, wahalar ɗa namiji kuma ke kanki kin san ta fita kowanne wahala, wahalar ƴaƴa maza. Shikenan sai ki zo ki gaya miki cewa na ɗauki kuɗi a je a kai Alhaji wani guri? To ba za a ɗauki Alhaji a kai shi wani guri ba, likitocin da suke nan suke amfani suke ya isa sai an kai shi wani waje? Eh?
Hajiya, wallahi ni da kika ganni nan, wallahi dukiyar Alhaji ba ta gabana. Ni duk ba wannan ne damuwata ba, ni yau samun lafiyar Alhaji a rayuwar nan wallahi shine farin ciki ne. Kuma ina ga duk wani wanda yake zagaye da Alhaji, wannan rashin lafiyar tashi matsala ce, amma yau in aka ce ya samu lafiya, kin ga an samu maslaha ga duk wanda yake tare da shi, shi yasa na faɗa.
Lallai kuwa. Sannan Hajiya Talatu ta Sadi mai gwanjo. Sannu iya yi da shishigi. Shi da kika zo nan kike min yanzu a nan gurin.
Hajiya. Eh? Haba Hajiya. Wace ni? Ai ban kai wannan matsayin ba. Iyayen fa Alhaji ne kika faɗa. Ke ma fa surukanki ne. Iyayen miji fa iyayenka ne Hajiya.
Ya jikin nasa?
Yana ɗaki ya yi ɗan samu bacci ne dama. Shi ne ya ce in kirawo ka in ce wai yana da buƙatar ganin ka za ku yi wata magana.
Ya ni ma jiya na dawo daga Dubai. Kin san gajiya ne. Ya jikin nasa?
Ke alhamdulillah da sauƙi.
Har yanzu dai ko? To insha Allah gobe da safe zan bullo.
Take-taken ki, na san abin da kike yi. Na san abin da kike a cikin gidan nan. Duk wani kulumboto da wani kirsa da wani abu da kike yi, na san shi a gidan nan. Wallahi kuma mutum idan ya sa wasa sai na sai ta zama sa a cikin gidan nan wallahi.
Hajiya, wai me ya faru ne ke ta faɗa wannan baƙaƙen magana?
Wani irin me ya faru? Ke kika fi kowa sanin abin da ya faru ya kawo ni gurin ki. Ehe, ke kika fi kowa sani.
Ni fa yanzu wallahi ban gane abin da ke nufi.
Eh, na ku za ki gane kin je kin samu Alhaji kin ce masa ba biya kuɗin makarantar yarki ba. Kuma ke kanki kin san cewa ni ɗana namiji ne, makarantar ƴa mace wata makaranta ne? Makarantar ki ta gama makaranta kawai ta tafi kicin. Shi ne makarantar ta. Ta je ta yi abinci. Da kike wani zance. To wallahi ki kiyaye ni, in ba haka ba Allah kina so ki haɗa kafaɗa ki wai da ni a cikin gidan nan ko? To za ki gane kuranki.
Allah sarki Hajiya. Ki yi haƙuri, kwantar da hankali. In dai ni Hajiya Hafsa ni kike magana akan karatun ƴata, wallahi daga yau ta daina zuwa makaranta. Fata na Allah ya ba mahaifinta lafiya ya ji sauƙi. Ya kama hannunta da kanshi ya je ya canza mata makaranta ya kai ta duk inda yake so ta yi karatu da kanshi. Amma ki yi haƙuri, ba za ta sake zuwa makaranta ba, kwantar da hankali.
To wallahi na dai gaya miki. Munafuka.
Wato gaskiya na ji kunya, kamata a ce ina dawowa ni in zo in same ka a wannan halin, kuma sai a ce wai sai da kai sa aka kira ni.
Ba komai Alhaji Auwalu. Ai na riga na san irin uzurorin da suke gabanka. Na san harkokinka, na san kuma me yake faruwa. Wannan kar ka ji komai. Wato Alhaji Auwalu, abin da ya sa ka ga na kirawo ka, wata damuwa ce take tattare da ni banda wannan rashin lafiyar da ka san ina fama da ita. Shi yasa na kira ka.
To me ke faruwa?
Wato matata uwar gidan, wai tattare da cewa dukiyata tana hannunta, amma ta ƙi ƙasa ƙasa ta ce ita kwata-kwata ba za ta yarda a kai ni ƙasashen waje ba. Bayan likita ya gaya mata cewa idan ana ƙoƙarin yadda za a samu sauƙi a kan lamarin nan sai an dangana da ƙasashen waje. Amma ita da 'ya'yanta kawai ta sa a gaba, wai tana ganin rayuwar 'ya'yanta ko kuma na tunanin ya fi wannan rashin lafiyar take damuna.
Me zafi haka?
Wai ita a tunaninta ni na tsufa, in an kai ni ƙasashen waje neman lafiya ba lalle ba ne in samu lafiya kuma in dawo da rai. Wannan shine kawai tunaninta. Amma ta manta cewa da rai da rayuwa duk suna hannun Ubangiji.
To shi ne fa abin duba.
Kuma cuta ai ba mutuwa ba ce.
Wannan gaskiya ne. To kaga, bari ni in je in samu Hajiya.
A'a, ba sai ka same ta ba. Ni yanzu abin da nake so, ina so ne in maka bayanin dalilin da yasa na kirawo ka kurum. Da ita. A Alhaji Auwalu, ina so da Allah ka dubi girman amintakar da ke tsakaninmu. Kai mun wannan taimakon. Ma'ana duk abin da ya kamata a yi, to ka bi hanyar da za ka bi dan a gabatar da shi mu samu waraka. Wannan shine kawai abin da sa na kirawo ka.
Haba abokina. To ai ko wani ka turo ka ce in taimaka masa da sunanka, ai zan taimaka ma, balantana kai yadda muke da kai, ai ba abin da ba zan yi maka ba. Wannan ba damuwa ba ne. Eh, za a san abin yi insha Allah.
Alhaji, har yanzu kana tsaya nan baka tafi kasuwa ba?
Wallahi wani abu ne yake damuna wallahi, shi sa ga na tsaya ina ta nazarin ya zan bullo abu.
Kai ko me yake damun ka haka?
Alhaji Nafi na je na ga halin da yake ciki, abin ya tausaya mu, na ji tausayinsa sosai yadda ya kamata. Abin ya bani mamaki, kuma gashi dukiyar nan matan nan ta yi kutun kutun ta hana a kai shi waje, a kai shi a nema masa magani.
To.
To yanzu kai Alhaji, a matsayinka na abokin shi ba wani abu za ka iya yi a kai?
To me zan yi? Ai dukiyarsu ce, na je na yi kaka gida a ciki, a kin san halin mutane sai a ce wani abu nake nufi. Kawai haka dai za a bari har Allah ya isa, kuma sai dai kuma dai abin da na gani ya dace in yi sai na yi.
Amma ita ma bata kyauta ba wallahi. To Allah ya bashi lafiya.
Amin saboda ne. Zan fita.
Yanzu na yi wani abu a kasuwa. To Allah ya ba da sa'a.
Sai na dawo. Allah ya sa.
Gaskiya akwai matsala. Idan kuma muka bari hakan ta ci gaba da faruwa, gaskiya akwai damuwa, saboda ban ga wani dalili da za mu dinga bari ana fifita damuwarmu kuma har mu ba da goyon baya akan damuwar mahaifinmu ba.
Gaskiya ne, bai kamata ba. Ni kaina abin da na duba na gani shine duk yadda ake son mahaifi ya kyautata wa 'ya'yansa, mahaifin ya mana duk wani gata da ake buƙata ya nuna mana. Kaga bai kamata mu tafi mu bar shi ba mu saboda buƙatar mu.
To wannan ai matsala ka san daga ina take, daga wajen mahaifiyar mu ce. Kuma ni abin da yake ɗaure min kai shine mun yi magana da likitan nan ta fahimta, ya ce a fita da mahaifinmu ƙasar waje. Ya za a yi mu da lafiyar mu kuma a riƙa cewa mu za a fita ƙasar waje? To bari in gaya maka gaskiya kuma in baka shawara, ni ka gani ba na jiran dukiyarsa, ba wani wanda ya san wahalar da ya sha ya nemi kuɗinsa, karatu ya samu kuɗin, ba karatu ya yi mai zurfi ba kuma ya tara kuɗinsa. Don me za a ce sai mun je ƙasar waje shikenan, shi kuma gashi shi da ya nemi kuɗinsa? Ka gani wallahi ba na cikin wannan tafiya.
Gaskiya ne wannan, kawai maganar fitan nan namu waje mu daƙile ta.